صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على سيدنا.
Ilahi kafa uku, Allah ya kiyaye mu ya kiyaye mana. Alam nashrah da iza jaa, Allah ya sare mana lamuran mu. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. قال ابن باب العلوي نسبه، المغربي مالكي مذهبه. الحمد للجائل أولياء ورثة الأمة الأنبياء، وجائل النبي خير الأنبياء، وشيخنا أحمد خير الأولياء، حمدا يدوم بدوام النعم على الخلائق وكل مسلم. ثم على الفاتح ما قد أغلق ومن به ختم من قد سبق. نعم، أكرمك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kafin mu shiga yadda ya fara da bismillah, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Ana muna fara karatu da sunan Allah kyauta a duniya mai jin ƙai a lahira, kuma tsira da aminci ya tabbata bisa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna cewa sallah biwawin kabar wa bi qabri wawin du'a'u. Idan aka ce wa sallallahu, to kaman an ba da labari ne. In an ce sallallahu ko a kawo ba, to an yi addu'a ne. Ma'ana waɗin nan kad kenan, kad sallallahu, an ba da labari cewa Allah ya yi salati. In baka sa shi ba kuma, to lokacin kai salati ɗin kenan. Amma ko an sa shi ɗin ma salatin yana shiga, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ya buɗe wannan littafi da wannan mabuɗi wanda saboda hadisin da yake cewa kullu amrin zibali lam yuda bismillah fa huwa abtar ko fa huwa aqda. Ko hadisin da ya ce duk abin da za a fara in ba a yi bismillah ba, to abin zai zama yankenke ko zai zama ba shi da albarka. To shi yasa malamai za abin da za su sai sun fara da bismillah saboda neman albarka, abun ya zama yana da albarka. Sannan sai su yi salati, saboda salati kuma duk abin da za a yi sai an haɗa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan bismillah, a cewa an ce idan mutum ya karanta bismillah kafa 800, to zai zama masa kamar fida'i gare shi. Ma'ana na son mutum ya karanta, saboda akwai hadisin da ya ce in mutum ya karanta bismillah har 800, to za ta zama masa fida'i. Ma'ana in ya je lahira zai samu shiga aljanna da wannan karatun da ya yi. To wannan ma daga cikin fa'idan da yasa suke yi da wannan. Sannan kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma abin da aka ce masa, an ce masa ne iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To wannan shine cewa ya fara karatu, kai ku daina surutu, ya fara karatu da sunan Allah. To shine wannan bismillah din da ake yi. Salati kuma duk abin da za a yi aka faɗi Allah, to ana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya ce wa rafa'na laka zikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka, ma'ana an haɗa shi da na Allah. Duk inda aka ce Allah sai a ce, in an ce la ilaha illa sai a ce Muhammadu Rasulullah. Haka a cikin kiran sallah ne, haka a cikin iqama, haka a cikin komai, duka dai Allah ya haɗa sunansa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya ɗaukaka darajar manzon Allah kuma ya nuna mutane darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa ma ya samu babban wasila mai girma, ya zama na duk abin da ake nema sai an haɗa da shi. Ko me za ka yi in kai salati, to za ka samu abin ya zama ka samu sauƙin shiga. Shi yasa aka ce ko addu'a mutum zai yi ya fara da salati, in yi addu'an kuma ya sake rufewa da salati, saboda shi salati karɓaɓɓe ne. Ayyuka da yawa mutum zai iya yin su zama ba karɓaɓɓu a wajen Allah, amma shi salati karɓaɓɓe ne, ba a yin sa Allah ya mayar, saboda an yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka faɗa dama kullum muke faɗa cewa shi salatin ma mu roƙo muke muna cewa a yi, ba mu muke yi ba. Tunda cewa za ka yi Allahumma salli, kamar yadda muka faɗa kwanan baya, wani mutum ya zo Wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana masa magana wai akan salatul fati, cewa Shehu kun ce salatul fati yana da lada kaza, yana da daraja kaza. Sai ce masa ai ba salatul fati ba, kowane irin salati ma ina so ka min salati guda ɗaya. To sai mutumin ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ce masa a na ce ka min salati ko ta ko baka ji abin da na faɗa ba. Sai sake ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Wataƙila ya ɗauka ko bai sa alaye ba ne ya sa ya gaya masa haka. Sai ce a'a, ni na ce ka min salati ne, ni kuma sai in ji kana cewa ai ni kuma ina so kai ka min abin da ya gaya masa. Sai a nan ne ma sai gane a shi abin ma ba mu muke ba, cewa muke nema ake. Allahumma ya Allah, shine ma'ana Allahumma ya Allah ne dai ne kana kiransa, salli kayi salati. To kaga roƙo kake ayi ba kai kake yi ba kenan. Amma saboda falalan Allah ka roƙa ka ce ayin sai a ce kai kai, har a ɗauki a maka salati guda 10 in kai guda ɗaya, saboda karamci irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa duk abun da ake yi ake gabatar da shi bayan bismillah sai a yi shi saboda ya zama mabuɗi. Idan kai addu'an shi Allah ba zai karɓi na farko da na ƙarshen ya bar na tsakiyan ba. Shi yasa aka ce in ka sa addu'an tsakiya ka fara da shi ka rufe da shi, to ana tsammanin samun ijaba saboda karamcin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi yasa sai ya haɗa da wannan bayan ya yi bismillah sannan ya yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cewa sayyidina ɗin nan wannan shine sirrin da yake cikin salatul fati wanda yasa aka yawan inkarinta saboda wannan sirrin ne. Saboda duk inda kaga sayyidina a wani salati to daga nan ne aka samu, daga dai cikin salatul fati nan aka same shi. Wasu kuma abin da yasa ba su yadda ma salatin ba, waya za a ce sayyidina, wai Allah ne zai ce sayyidina. To sai aka ce musu wasu karanta Fatiha ba ne, Allah da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shi ya faɗa ba. Ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk daga wajensa ya kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. To Allah ya faɗi haka, wai shi ma Allah wani ke bautawa kenan, yana neman taimakon wani kenan. To kaga yadda zaka yi ƙoƙarin gane wannan magana haka zaka gane wancan. In an ce sayyidina babu wani abu, ma'ana haka lamarin yake. Shi manzo Allah shine sayyidu a cikin komai, duk abun da ya bayyana ya buruzi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, to manzo Allah shine jagoran wannan abu, kuma da shi aka samu komai. Idan ba dan wannan bayyanan tasa ba da ba za a samu komai ba. To shine ya shugabanci komai ta hanyar shi ya fara tajalli a cikin dukkan komai kafin a samu komai. Ma'ana shine tajalli na biyu daga Allah sai shi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma sirrin sai ya zama kullum a cikin isnain isnain, kamar da shi Ibrahim ke faɗa, kamar da Baduni Sidi ne ke faɗa, shi ma a cikin taniya. Sauran kasidu da suke cikin littafin su ne wanda shi Ibrahim ya yi, amma ita taniya ta Baduni Sidina ne. Wasu da yawa ƴan uwa sai suna cewa Shehu ya faɗa cikin taniya, ai Shehu ba shi taniya ba, wannan sauran ƙasa'id ɗin su ne nasa, amma wancan na shi wannan bawan Allah ne Baduni Sidina. To a ciki ya faɗi cewa bayan ya faɗa Shehu ma ya faɗi cewa za ka ga lamarin manzo Allah kullum cikin isnaini isnaini isnaini, duk saboda wancan asalin cewa shine tajalli na biyu. Shi yasa za ka ga ran Litinin aka haife shi, ran Litinin ya yi hijira, ran Litinin ya koma ya ka fara sauka masa da aika. Haka za ka ga sirrinsa duka cikin isnain isnain, saboda wannan sirri. Shi kowane abu ka gan shi a nan duniya to daman akwai sirri akan abu. Asalin yadda wancan sirrin yake haka abun zai ta tafiya a nan ɗin ma. Shi yasa da ake maganan cewa a isu mafi gari ɗin nan, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar suka zauna a wannan gurin, to akwai abubuwan ma'ana a cikin zahiri akwai su kuma a ɓoye. To duk irin waɗannan abubuwan haka suke tafiya, da inda kaga abu to akwai asalin da yasa aka same shi. To shine shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa alihi da alayensa. Alayensa kuma yana cewa akwai alu Ali da alu Aqil da alu Jafar da alu Abbas. Waɗannan gidaje guda huɗu duka alaye ne na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ɗan gidan Abbas ne to sharifi ne, in ɗan gidan Ja'faru ne sharifi ne, haka in ɗan gidan Sayyidina Ali ne, haka in ɗan gidan Aqil ne to sharifi ne. Ma'ana manzon Allah ya ba su wannan duka a cewa su sharifai ne wanda suka fito daga gidansu. Kuma dukansu nan ‘ya'yan Abu Ɗalib ne sai shi Abbas.
Wanda shi ƙani ne a wajen Abu Talib, amma sauran duka ‘ya'yan Abu Talib ne. Sayyidina Ali shi kansa koda ‘ya'yansa da ya haifa irin su Muhammad ibn al-Hanafiya ɗin nan, wannan shi ma sharifai ne. Duk zuriyar da suka zo daga wajen Sayyidina Ali sharifai ne, balle kuma in ta haɗa da Sayyida Fatima, ma'ana ‘ya'yansa da Sayyida Fatima su kuma sun haɗa guda biyu ne, tun daga na Sayyidina Ali ga kuma na Sayyida Fatima ɗin. To wanda ba su samu wannan ba sun samu wancan. Shi yasa kamar da za mu faɗa cikin wannan karatu cewa shi mai wannan littafi, shi Ibnu Babal Alawi wanda ya wannan Munyatul Murid, shi a wani ƙauli an ce suna daga cikin jikokin wannan Muhammad ibn al-Hanafi din ne dan Sayyidina Ali a wani ƙauli. Amma a wani ƙauli shi mai littafin ya ce mahaifinsa, babansa ya ce masa su sharifai ne, jikokin Sayyida Fatima ne. Har ma ya faɗi wata kissa cewa wata rana ya yi mafarki, sai je ya ga wani ruwa haka, sai ya je kamar zai alwala, sai ya ga wata mata ne a wajen. To sai ya juya kamar zai tafi tunda yana ga mace ne, sai ta nuna masa ya zo. Da ya zo sai ya ga wasu matasa haka a kusa da ita, mutum biyu. To shine da safe da ya faɗa wa wani malami, sai ce masa ai wannan matan Sayyida Fatima ne, tunda kaga ka zo ka tafi ta ce ka zo, tana nuna maka cewa ai kai ɗanta ne, ma'ana ba wani matsala, tunda tana alwala ne kamar ta ɗan cire wannan, amma ta kira shi. To kuma waɗannan matasan da gani Hassan da Husaini ne. Sai aka gaya masa haka, sai ce to abin da babansa ya gaya masa ya tabbata ke. Ma'ana kaga ta ɓangare duka guda biyu, in ta ɓangaren nan ne ko ta can, duka sun zama sharifai ɗin ne ke. Da sahabbansa su kuma duka wanda ya gan shi, duk wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yayi imani da shi kuma bai bar musulunci ba, mutu akan musulunci, sahabi ne. Wajen tarifin sahabi akwai maganganu wajen malaman ulumul hadis da malaman usulul fiqh. Su malaman usul sun ce sun ɗauki abun akan yadda urfu aka sani, ma'ana yadda al'ada ta sani cewa in ka ji an ce wannan abokin wane ne, to sun zauna tare sun jima, ba kawai wanda ya gan shi rana ɗaya ba, su a wajen malaman usul. To amma su malaman ulumul hadis suka ce a'a, abin da ya shafi su ba ta manzo Allah nan kan ba wannan, ba za a ɗauki urfu ba, ma'ana ba za a bi al'ada ba, kawai duk wanda ya gan shi. Suka ce wa hatta ran da ya zo Fathu Makka, ran da ya shigo Makka, har yara ƙanana da aka ɗaga su ana nuna musu shi, su ma duka sun shiga cikin sahabbai saboda sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne duk wanda ya samu wannan sai ya zama ya fi kowa, duk wanda ba shi ba to yana ƙasa da shi. In an ce wannan sahabi ne, to in kai ba sahabi ne kana ƙasa da shi. Kamar da Shehu Tijjani kullum yana faɗa cewa fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka dairil qadati ma'a dabibin numailati, kamar da za a faɗa cikin wannan littafi yana cewa a girmama sahabbai, ya ce aikinsu da namu yana da bambanci. Yace su kaman wannan ta babban tsuntsuwa da ake ce mata bidire, wanda tana gudu lokaci ɗaya kaga ta yi tafiya mai yawa. Yace to aikin sahabbai kaman wannan ne, mu kuma namu kaman na tururuwa. Tururuwa ma sai ya ce numailati, yar tururuwa, ya tasgirinta, ma'ana kar a ce cikakkiyar ma, ba a ce namla ba, ya ce numaila, saboda ladabi wa sahabbai. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abun girmamawa ne dukansu. Abu Tufail shine ƙarshen wanda ya rasu a cikin su. Lokacin bayan rasuwarsa to shikenan sahabbai sun kare a duniya. In mutum ya ga wannan to ya ga ya zama tabi'i shi kuma. Duk wanda ya ga sahabi shi kuma ya zama tabi'i, wanda ya ga tabi'i shi kuma ya zama tabi'u tabi'in. To haka abun yake hawa hawa. To waɗannan sahabban abun girmamawa ne a gun kowane musulmi. Bai kamata a samu musulmi yana sakin baki a kansu yana yin maganganu marasa kyau ba. An samu mutane da yawa a yanzu, musamman a wannan kwanaki, suna yawan magana a kansu. To wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Duk abin da mutum zai faɗa a kansu sai dai ya faɗi abu na girmama su, amma ya faɗi abu na rashin ladabi to yana nuna cewa yana asaran abin da yake yi, in bai sa'a ba zai rasa ma addinin da yake hannunsa. Wasallama taslima, sannan da aminci da tsira duka ya tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallama. Na ala to qala Ibnu Baba al-Alawi.
نعم.
Ibnu Baba shi wani mai wannan littafin, Baba din sunan mahaifinsa ne.
نعم.
Mahaifinsa shi ‘ya'yansa uku ya haifa, amma an ce dukansu sai ya sa musu sunan Shehu Tijjani, ya sa wa ɗaya Ahmad, ya sa wa ɗaya Tijjani, ya sa wa ɗaya Shek. Kaga Shek Ahmad Tijjani kenan.
Shi tsawar yadda ya tafi a cikin Shehu Tijjani, ‘ya'yansa duka Shehu Tijjani kawai, ɗaya Tijjani, ɗaya Ahmadu, ɗaya Shehu. To shi wannan Ibnu Baba ɗin shine ake ce masa Tijjani ɗin. To duka dai ‘ya'yan shi wannan ɗin kenan. To Al'alawi ne mutumin, ma'ana shine wannan dangane da muka faɗa cewa jikokin Sayyidina Ali ne, nasabar su kamar yadda aka faɗa. Al-Maghribi kuma mutumin Maghrib ne, ma'ana a nan yammaci yake, mutanen Shinji ne. Al-Maliki kuma yana bin masabar Malikiya, ita ce masabarsa, ma'ana akan wannan yake. Yawanci idan mutum zai yi littafi zai faɗi irin abubuwan da yake kai, saboda in ka duba za ka gane shi. To nan da ya ce ƙala, an yi maganganu da yawa. Yawanci za ga malamai izo magana yanzu za su fara abu kuma su ce ƙala, ma'ana ana tunanin za a ce ya ƙulu, yana cewa, amma sai ce ya ce. To sai aka ce ai abu ne wanda mutum ya riga ya tabbatar da abu kawai kamar zai yi shi, to yana ga ya riga ya gama ne kawai, ma'ana abun yana ma cikin zuciyarsa kawai. Mu a wajenmu ne muke ga tukun mun, amma shi a wajensa ya riga ya gama, kawai yanzu bayyana abun yake. Sannan aka ce kuma tunda ya yi burin ya haka ne, sai aka kawo maganganu ma aka ce yin buri a cikin harkan rayuwa ba kyau, sai dai kawai a wajen malamai su ne aka yadda, saboda suna da buri. Ya ce aka ce in ba dan suna da wannan burin ba da ba su rubuta littafi ba, za su yi tasnifi, amma buri da suka sa na cewa za su yi kaza, za su yi kaza, shi yasa suke samu su yi abubuwa da yawa. Sai aka ce to nasu babu matsala, amma duk abin da ba wannan ba to an ce ba a so, kamar yadda aka gaya mana a nan cewa in dai abu ya shafi falola su na malamai, shine Ibn Jauzi ya faɗa cewa dukkan wani buri ana abun zargi ne illa min ulama, sai dai wanda ya zo daga wajen malamai. Falaula amaluhum lama allafu wala sannafu, ba dan wannan burin nasu ba da ba su rubuta komai ba, da ba su yi wani tasnifi ba. Wa fil amali sirru latifu li'annahu lawla al-amal lama tahanna ahadun bi aishin wala tabat nafsu an yashra'a fi amal. Wa fil hadisi innama al-amalu rahmatun min Allah li ummati ولولا الأمل ما أرضعت أم ولدها ولا غرس غارس شجرة. To kaga wannan ma bayan an faɗi na malamai, annabi ya ce rahama ne burin nan da al'ummarsa suke yi, ba don wannan ba da mace bata shayar da ɗanta ba, suna shayar da shi saboda suna burin zai girma, shi yasa take yin wannan. Sannan da mai shuka bishiya ma da bai shuka ba, yana yi ne saboda yana burin bishiyan wataran za ta girma, za a amfana da ita. To wannan Kadibu ya ruwaito daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ya ce dukkan dai buri ana zarginsa in dai banda irin wannan. Sai ce kuma kamar yadda ya zo a hadisin Anas har yanzu, wanda ya ce marfu'i ne, ma'ana hadisin an kai shi har kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka faɗa kwanan baya cewa hadisi kala kala ne, akwai marfu'i, akwai kuma maqdu'i, ma'ana akwai kuma mursali, wanda za a ce wannan mursali ne, wannan marfu'i ne, akwai kuma mawqufi. Ma'ana an ce marfu'i wanda aka kai shi har kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cewa haddasana wane wane an wane an wane, har aka ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In ko mawqufi ne zai tsaya kan sahabi, sai ka ji an ce ko Ibnu Abbas ya faɗa, ko Ibnu Umar, ko wani da cikin sahabbai. Ko maqdu'i ne sai a ɗaya shi kan tabi'i, sai tabi'i ya faɗa. Shi maqdu'i da mursali kusan duka abu ɗaya ne. Misali tabi'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, tare da cewa shi bai gan shi ba. Har ma an ce a cikin sahabbai ma akwai hadisin da za a samu na sahabi ne amma ya zama mursalin hadisi. Idan shi sahabin ya faɗi abun kuma ba shi ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ana ɗaukar wani hadisin a matsayin mursali. Sai dai in ya ce wane ne ya gaya masa, to nan ne sai a ce to ga isnadinsa. Amma in ba haka ba ana ɗaukansa a matsayin mursali. Misali kamar yadda muna ba da misali da irin hadisin nan na farkon saukar da wahayi, wanda shine a farkon Bukhari za ga shi aka fara magana ya ake saukar wa Annabi wahayi. To sai da Aisha ita ta ruwaito, to kaga ita kuma bata ce ta ji daga wani ba, kuma a lokacin ma ba a haife ta ba radiyallahu anha. To saboda irin waɗannan ana ɗaukan su a matsayin mursalan hadisai ko da an same su a wajen sahabi. To ya faɗi cewa wannan marfu'i ne. Yace hadisin shine arba'atun min ash-shaqa jumudul ayn wa qaswatul qalbi wa dulul amal wal hisu ala dunya. Yace abubuwa guda huɗu suna sa mutum ya zama ya samu shakawa, mana a samu rashin arzikin lahira. Na farko jumudul ayn, mutum ya zama idanunsa ma'ana a bushe suke, ba shi da kunya haka.
Ko qaswatul qalbi, ko kuma zuciyar bushewar zuciya, ma'ana ya zama zuciyar ta a bushe. Dan kuma in baya yawan ambaton Allah yana jawo wannan, saboda Allah ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Mutanen da ba su ambaton Allah su ne suke cikin wannan bushewan zuciya ne. Wa dulul amali, da kuma tsayin buri, kullum ya ta tsawaita buri, shi zai kaza, zai kaza, zai kaza. Har ma suna cewa wai akwai wani zallun, Laraba suna faɗinsa cewa wai kar mutum ya zama burinsa irin na shi zallun, saboda shi kullum yana lissafin wai zai yi kuɗi, yana jira, yana ta lissafi lokaci kaza zai zama kaza, har ya mutu bai samu komai ba. To bai kama hanyar abun ba. Da abin da kake so kai sai ka kama hanya. Amma in ka zauna gida ka ce a kai kaza ne, kai za ka zama kaza, ai ba wanda za ka zama, ba za ka zama komai ba. Dole sai ka kama hanyar abu. To ba a son a ringa wannan. In ka ce kana so ka yi kaza, to ka bi hanyar abu. Idan kana son, to ka bi hanyar da ake neman kuɗi. In mulki ne, ka nemi yadda ake nema. In ilimi ne ma, ka bi hanyar yadda ake. Amma in baka bi ba, abun ba zai yi ba. Amma kuma ana so ka sa cewa kana so ka samu kaza ko ka zama kaza, ka zama kana da target. In ba haka ba, ba za ka yi abu ba. Kamar yadda kullum ake gaya mana, Maulana Shehu Ibrahim Salih radiyallahu anhu ya ce shi tun ana tambayansa akan harkan karatunsa, sai ce shi tun da ya tashi ya fara karatu, shi daman yana so ne ya zama irin su Imamu Malik, ko ya zama irin su Imamu Gazali, ko irin su Imamu Suyuti. Aka ce to yanzu me zai faɗa a yanzu? Sai ce a yanzu dai ko bai zama su ɗin ba, to shi ya zama su a zamaninsa. Yanzu shi Malik ne a zamaninsa. A yanzu shi Malik ne, a yanzu shi Gazali ne, a yanzu shi Imamu Suyuti ne. Duk da cewa ma irin abubuwan da suka yi ma yayi. Da ya littattafai da yawa, in an ce za a haɗa ma, an ce kominsa har da ƙanana da manya, yanzu ya fi 1000 ma. Kwanan nan wani cikin almajiransa ya gaya mana, Dr. Sale Jamal, ya ce ya tambayi ta yarsa, yarsa ta tambayi Shehu yanzu yana iya riƙe abubuwan rubutun da ya yi, sai ce ai ƙanana da manya yanzu ya yi 1000 da wani abu, har da yan sanyi aka kai ma kaɗan ya gaya mana. Amma an ci dai ana cewa 300, 200 da sauransu, amma wannan manyan littattafai ne. Amma in za a ɗauki kowanne duka rubutun da ya yi, masu shafuka kaɗan da manyan sun fi ma 1000 ɗin. To kaga irin su masu yi ma abin da suka yi yawanci ka ji 600, 700 ne. To kaga shi ma ya yi irin abin da suka yi, saboda ya sa a ransa cewa yana so ya zama haka. Amma in mutum ya zauna kullum yana tuna na ƙasa, to ba zai yi komai ba. Dole sai ka nemi wasu manya ka zama kana so ka zama irinsu. To in ka yi haka ne za ka samu abu da yawa, sai ka zama saboda kana ganin wanda yake gaban ka ɗin yana da yawa. Amma mutum bai yi haka ba, to ba zai samu abu da yawa ba. To wannan hadisin da ya magana akan shi ainihin buri ɗin kenan. To kamar yadda muka faɗa, ya faɗi cewa ya faɗi sunan shi mahaifinsa shine Baba ɗin, sannan kuma ya faɗi cewa shi Alawi ne, nisba ne zuwa ga ƙabila wanda aka danganta ta zuwa ga Sayyidina Ali, sannan kuma yana daga cikin mutanen Shinjid. Sannan a wani ƙauli an ce ma suna danganta zuwa ga Sayyidina ainihin Sayyidi Hassan, ma'ana ɗan Sayyidina Ali, ma'ana a wani ƙauli ɗin. To duka wannan ya gaya mana, sannan ya ce shi ba Maliki ne, sannan yana tafiya akan aƙida ta Ash'ari, ma'ana duk dai ya faɗi irin abubuwan da yake tafiya a kansa. Na'am, ya ce alhamdulillah jahilil awliya'i warasatul kummalil anbiya'i wa jahilun nabiyya khairal anbiya wa shaykhana Ahmad khairil awliya hamdan yadumu bi dawamin ni'ami alal khalaiqi wa kulli muslimi. Yace alhamdu yana gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine lijahil awliya, wanda ya sanya waliyai suka zama warasatul kummalil anbiya, suka zama su ne masu gadon cikakku daga cikin annabawa, ma'ana su ne masu gado cikakken gado na annabawa, su annabawa duka su cikakku ne. To wanda kuma ya zama kamil a cikin harkan walittaka, shi kuma sai ya zama ya samu gadon su annabawa ɗin kenan. Ma'ana godiya ta tabbata ga Ubangiji da yi wannan. An ce dama da Ubangiji ya riga ya rufe ƙofar annabta, to sai waliyai suka zama suna cikin damuwa cewa yanzu ina za a samu wasiɗa wanda zai ringa haɗa ka da Ubangiji. Tun dama annabawa su ne, duk abin da ke nema ka zo wajen su. Qur'ani ma yana ce mana walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ko fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Cewa idan mutane suka zalunci kansu kai abu mara kyau, Abin da ya kamata su yi su ne su zo wajenka, Allah ne yake faɗa. Da sun gane to su zo wajenka kawai. In suka zo wajenka sai su nemi gafarar Ubangiji. In suka nema kai kuma sai ka sa baki kai ma. Ma'ana ba wai shi ya gafarta musu ba, a shi ma ya nema musu gafara. Ma'ana a rasul istaghfara lahu, manzo sai ya nema musu gafara a wajen Allah. To sai Allah ya ce in an yi haka lawajadullaha tawwabar rahim. Sai dai kawo lamul qasami na rantsuwa cewa lalle wallahi in an yi haka to za a samu Allah mai karɓan tuba ne kuma mai jin ƙai ne in an cika wannan sharuɗa. To kaga duk kullum kenan ana neman a tafi wajen annabawa. Ma'ana kar kana tare ga annabi ka ce a abu kaza ya faru zaka tafi masallaci ko a din da ka ga manzo Allah ka tafi inda yake. In ka lura ai sahabbai duka haka suke. Haka wannan makahon nan da ya zo yake neman a masa addu'a ba wajen manzo Allah ya tafi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne ya gaya masa ai cewa ga yadda zai ko ya ce ya je yi alwala, ya yi addu'a kaza, ya ce Allah ya warkar da shi albarkacin annabi din. Kaga ya sake nuna masa kenan ƙofar kenan. Ƙofar da ya zo din ta nan ne kuma za a sake samu. Saboda shi manzo Allah shine ƙofar Allah, fa anta babullahi kullu mri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Yasa sai koya masa abin da zai yi, kuma da ya je ya tawassuli da manzon Allah kuma aka samu. Bi nabiyika Muhammadin nabiyur rahma ko? Amma wasu sun ce wai ana tawassulin ne da annabta, wai ba wai da zatin sa ba. Ka san mutane kullum cikin matsala ake. Allah ya ba mutum abu ana ta wai sai an rage abu, wai a rage nan a toshe can a tare can, wai kar a ce an yi tawassuli da zatin annabi, a da annabtarsa. To ya za ka yi ka ware abu ka ce yanzu kana son ka ga annabta a gefe, jikinsa a gefe, zai yiwu ne? Ai bai zai yiwu ba. Asifatu tabi'atun lil mawsufi ko? Saboda kuma tun lokacin da ba annabtan ma mun faɗa ina ji wancan satin ko kwanan baya cewa an yi tawassuli da shi ma ba annabtan tun yana ƙarami an zo ana neman ruwa a Makka, aka ce Abu Talib an ji ana da labarin yana da wani ɗa mai albarka, ya zo da shi a nemi albarkarsa a yi tawassuli da shi. Kuma aka yi ɗin, aka ɗaga shi aka manna shi a cikin ɗakin Ka'aba kuma aka samu ruwan. Har ma Abu Talib yake cewa wa abu yadda yustasqal gamamu bi wajhi thimalul yatama ismatul lil arami. A wannan ya faɗi wannan baiti. To kaga da ya kamata sai a gaya musu haka masu cewa da annabta ɗin. To amma dai sai aka tafi aka ce to shikenan su su ɗauki wannan wanda kuma ya ɗauka da zati ne shi ma ya je ya ɗauka. To wannan duka tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi cikakkun nan daga cikin waliyai su suke gadan annabawa. Duk abin da annabawa suke yi to in ka je wajen waliyan nan ana iya samu. Kawai dai su dai ba annabawa ba. Sannan shine wanda ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama fiyayyen dukkan annabawa. Duk annabawan da Allah ya kawo tun daga annabi Adam zuwa annabi Nuhu wanda shine farkon manzo shi kuma har zuwa ƙarshen su shi annabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah shine fiyayyen su. Haka Allah ya kaddara a cikin kaddarawarsa ya kawo su, shi ya kawo shi a ƙarshe kuma ya zama shine shugaban su. Wa shekana Ahmada khairul awliya, shi kuma Shehu Musha Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya zama shine fiyayyen dukkan waliyai. Wannan shi ma bisa itlaqi ne na malamai. Tun farkon tun annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan katimul awliya. Ya faɗa, ka san wasu hadisan da yake wasu duk da ba sa son su in sun gama irin suna iya goge su. Kamar yadda ka sani ana zuwa har matba'a a cire abin da ba a so. In ba da haka ba da an gama ganganun waliyai da yawa a cikin littattafan, amma ana iya zuwa a cire. Ƙwarai. Tun da gashi muna gani littattafai a cikin Jalalaini ana cire abubuwa, in kana riƙe da tsohon zaka ga ga wannan akwai amma sabon babu. Saboda an yi magana a kansu, an ce akwai wasu mutane da suka fito suna musu abubuwa kaza, suna yin kaza, suna kaza, sai ya ce yuqalu lahumul wahabiyyatu, ana ce musu wahabiyya. Kawai sai suka cire wannan abu. Akwai can inda ake buga, duk wanda ya zo daga baya in bai sani ba shi bai san akwai wannan abu. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi komai akan katimul awliya. Har ma akwai wani aljani sayyidi Shaharush ɗin nan, Shamharush, afwan Shamharush, wannan manzo Allah ya gaya masa cewa zai haɗu da Shehu Tijjani kuma in ya gaishe ya karɓi Tijjani. Kuma ya haɗu da shi har ya karɓa, har ma ana amfana da shi. Mutane da yawa Tijjanawa suna amfana da shi a cikin abubuwa, in abu ya shafi aljanu in aka zo wajensa ana samu, saboda shi ma ɗan uwanmu ne ba Tijjani, ana amfana da shi. To kaga tun lokacin ya faɗa. Sannan ga Imamu Tirmidhi shi ma wannan malamin hadisin ya yi magana akan katimul auliya. Waliyai da yawa da suka zo sun yi ta maganganu, kowa yana so ya zama shine wannan Wannan muƙami irin su Ibn Arabi da sauransu. Amma dai da yake Allah ya aje, ba su ba ne ga wanda aka ajiye ba. Amma abun yana nan, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala duk abin da ya riga ya kaddara, to ya riga da ya yi shi ya aje. Kuma waɗanda ya sanar da su abun su riga sun sani cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kamar dai abun nan da kullum muke faɗa cewa wannan wani malami Ibn Shajari da yake karatu ya zo kulla yawmin huwa fi sha'an a cikin Suratul Rahman, sai Khadiru ya bayyana masa, ya ce to yanzu ka gaya min wani sha'ani Ubangijinka yake ciki. To sai ya rasa abin da zai faɗa masa, sai ya rufe karatu. Da dare da ya je ya yi bacci, ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce masa ai wanda ya zo maka ɗin nan Khadiru ne, amma zai zo in ya sake dawowa ka ce masa shi sha'anin Allah shi'unun yubdiha ne wala yabtadiha. Shi sha'anukansa bayyanawa yake, ba wai yanzu yake fara su a bayyanawa yake, amma abin ya riga ya gama shi. Saboda haka wanda yake da abun to ya sani. Kamar yadda kaga yanzu ake ɗaukan kasussuka na abubuwa, wanda aka bashi wani ƙasar na bidiyo ya gani, in ka zo baka gani ba, ba zai baka labari ba, zai ce maka a farko za a yi kaza, a tsakiyar za a yi kaza, a ƙarshen abun kaza zai faru, abu za a yi na ƙarshe shine kaza. Ai kamar haka ne shi shanin Allah duk ya riga ya gama komai, babu abun da ya rage. Wanda suka sani sai su ta gaya maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana Huzaifa ya faɗa cewa ya yi ta musu bayanin komai, ba abun da ya rage har zuwa tashin kiyama. Ya gaya musu komai, ya ce kawai dai wanda ya riƙe ya riƙe, wanda bai riƙe ba kuma bai riƙe. Amma yanzu in gaji an zana magana cewa ma wai kana ce Annabi ya san gaibu, wannan kawai baƙaƙen jahilai ne, ba ma farare ba, baƙaƙe ne, ba sa karatun hadisi. Ga Huzaifa ya faɗa ce komai ma manzo Allah ya faɗa har tashin kiyama, duk ya irga duk abin da za a yi, duk wani wanda zai zo wani abu a addini ya faɗa. Ga Ibn al-Arabi ma littafinsa yanzu da yawa cikin littafin sannan ya kawo waliyan nan da yawa, sai dai bai kawo su kai tsaye yadda za ka gane. Amma in dai mutum zai zo ya yi wani abu a cikin harkar addini, to shi ma Ibn Arabi ma ya kawo shi, aka je ya faɗa. Sai dai kawai wasu suna iya ganewa, wasu kuma ba sa iya ganewa. Amma abun samun na Allah an riga da an gama shi. Shi yasa idan aka zo aka ce Shehu Tijjani shugaban waliyai ne, in mutum ya zo yana ta jayayya, to wannan kawai kar ma ka saurare shi. Abu ne wanda an riga da an.